Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Albishirinku masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah yau na zo mana da jawabi akan waɗansu halittu na ruhani da ruhanai, ruhaniyya mata da maza insha Allahu, da yadda sukan iya taimakawa ta ɓangaren magunguna da dafa'i da cire jifa ko sammu ko ciwo daga jikin ɗan adam insha Allahu rabbi, wanda kuma za su taimakawa malami mai harkar makaranta insha Allah ko doctor a cikin wannan tafiya ta taimakawa al'umma insha Allah. Waɗannan in kana tare da su suna taimaka ma gurin ka haɗa magani, ka san sirrin magani, ka san ya zaka haɗa magani ko ya zaki haɗa magani, da yadda zaki iya taimakawa kanki ko da baki taimakawa wani ba, ko ka taimakawa kanka ko da baka taimakawa wani ba, da yadda zaka iya kai da kanka shiga cikin lamari ka ɓata sirrin da baƙaƙen aljanu mugaye da jajaye suke yi a cikin jikin mutum. Insha Allah ga sunayen su kamar haka da kuma kamanceceniyar hoton su insha Allah. Da farko dai muna da sarki shugaba hadimi kuma babban hadimi na suratul fatihatul kitabi, shi ne Sarki Aba Ukaidirul Karimi. To sannan kuma akwai Maimunul Gawwas, akwai Maimunul Gawwas shi ne sarki na ruwa, sannan kuma akwai Maimunu Abanuh, sannan kuma akwai Maimunu Sahabi, sannan akwai Ahmar, Sarki Ahmar yana ɗaya daga cikin sarakuna na kwanaki bakwai, da kuma Sarki Abyad shima yana ɗaya daga cikin sarakuna na kwanaki bakwai. Sai kuma Bafulatana Barhaza, sai kuma Bafulatana Doguwa, sai kuma Bafulatana A'i, wacce ake mata laƙabi da idan bata saida nonon ta ba to ko masu nono na bil'adama nonon su baya ƙarewa. Sai kuma Sarauniya Kaki Bintu Iblis, wacce aka fi sani da Farjamatu Bintu Iblis, babbar hadima ta Zainab Bintu Iblis. Sai kuma sarkin dawa wanda ake kira da Mai Dawa. Sai kuma ƙanwar Sarauniya Bilkisu wacce aka fi sani da Hatima, ƙanwar Sarauniya Bilkisu, Bilkisu Bazabarma, wanda mafi yawa ake kiranta da Sarauniya Bazabarma ko kuma Sarauniya Mai Mukulli. To wacce ake mata laƙabi da babu wanda ya kai ta tsanani da uƙuba na gurin azabtar da duk wanda yayi ba daidai ba a masarautar ta ko kuma wanda ya shiga kurkukun ta. To wannan Hatima in dai sirri ne na magani da waɗannan waɗanda na kawo insha Allah suna yi. A misali idan za a ɗauka da ɗaiɗai da ɗaiɗai tunda jawabin su ake, in muka koma a ɗauko ma daga ƙasa, ita Hatima ciwo wanda ya shafi ciwon kai mai tsanani, aka zo maka da bayani akan ciwon kai, ciwon kai an rasa yadda za a yi, ko kuma harka ta irin a yi ma mutum formatting ɗin ƙwaƙwalwar sa, a goge wa mutum hadda, a goge wa mutum komai da ya sani, irin kamar yadda likitoci suke cewa lost memory ɗin nan. To ita kuma Hatima ta san wannan sirrin da yadda za a yi shi da yadda kuma ake karya shi. Muna faɗa ne ba don a yi wa wani ba, ba kuma don ka nema ko ki nema don ki cutar da wani ba ko ka cutar da wani, a'a, don ka san tafiya da ita ana iya warware waɗannan matsalolin. Mafi yawa daman cutar gaskiya an fi yi wa manyan mutane, an fi yi wa manyan mutane, akwai manyan mutanen da aka yi wa da bazan ambaci sunan su ba, manya ne a ƙasar nan. Sai kuma sarkin dawa wanda ake kira da Mai Dawa, to shima sarki ne wanda aka sani da ya san sirrin magunguna kuma yana cutar da al'umma da yawa, ma'ana ciwon daji, cancer kenan. To da kuma irin ciwo wanda za a ga na daji ne amma ya fi kama ƙafa ko ƙetara, ko a ce mutum yayi ƙetara ko dai ciwo da yake na kwankwaso, irin maru, ko a ce laka ta tsinke. To da ma wasu ƙananun cututtuka yana aiki a kai. Sai kuma Sarauniya Kaki Farjamatu Bintu Iblis, ita kuma duk wani ciwon da aljani ne ya zo ya ɗana shi, ko ya kulle mutum, ko ya sa mutum sarƙaƙiya ko mantuwa, ko kuma mutum ya ga ga abunda yake son ya ce ya canja a fitar da fasikanci ko batsa ko magana mara daɗi ko da zata haɗa faɗa ko ga ma'aurata, abubuwa ko na firraƙu, to ita kuma duk tana aiki a kai, ko kuma abubuwan da aka ma don ka kasa riƙe karatu, ko kuma kar ka iya abu domin ka cigaba, to tana yi. Sai kuma Bafulatana A'i. Bafulatana A'i tana ayyuka akan abubuwan da ya shafi cututtuka na sanyi, cututtuka na saran maciji, kunama da dai sauransu, cututtuka na wankewar ƙwaƙwalwa, duka tana yi. Sai kuma Doguwa. To Doguwa ta fi son harka na dabaru wanda zaka ga ka ɗan iya ɗan surkulle, ɗan siddabaru, sannan kuma tana bada magunguna kala daban-daban. Sai kuma Barhaza. Barhaza mafi yawa gaskiya an fi sanin ta tana bada magunguna, amma ta fi son a ɗan ringa yin harka kamar na ɗan bori-bori da sauransu da sauransu. Ta iya siddabaru, ta iya ɗauko wani abu daga wani gu ta kawo shi inda kake so da dai sauransu. Sai kuma Sarki Abiyadu. Sarki Abiyadu yana magunguna kala daban-daban akan kowace kalar cuta, misali kenan. Sai kuma Sarki Ahmad. Sarki Ahmad yana magunguna akan tanƙwara mutum, sa mutum yayi abu ko ya bari, ko kuma ɗauke ciwo, ko kuma wanda ya ma jifa ko sauransu a ɗauka a maida shi inda ya fito da sauransu. Ya fi aiki da ayoyi na cikin Alƙur'ani. Sai kuma sarki mai girma, Sarki Aba'ukaidira. Aba'ukaidira yana aiki akan kowanne irin rashin lafiya, kamar yadda ka sani an ce kowace cuta da maganin ta, to Allah yadda ya saukar da cuta da maganin shi, haka Allah ya bashi. Mun san yadda Suratul Fatihatul Kitabi take da ƙarfi a koda a cikin Alƙur'ani da tasirin ta. To haka shima yake da ƙarfi akan dukkan wasu ruhani da suke cikin Alƙur'ani. Kun san ko ba ƙarami ba ne, babba ne mai girma, mai girman daraja, kuma wanda baya bin ma mara tsarki. Idan ma kana harka da shi sai ka dawo mutumin Allah sosai, kuma zaka zama mai kaifin baki, ko da cewa mutum kayi to za kai aikin, addu'a kaɗan za kai ka ga Allah ya biya. Sai kuma Maimunu Sahabi. Maimunu Sahabi yana aiki ya bada labarin abunda zai faru da rayuwarka karankatakaf, kuma ana aikin shi shima cikin sauƙi, amma shi aljani ne, ko kuma in ce ruhani ne da yake bayyana ta madubi, sannan yana son tsarki, yana son fararen kaya da sauransu. Sai Maimunu Abanu. Maimunu Abanu shine ɗaya daga cikin ruhanan da a yanzu zaka iya dafa kan mutum ka faɗi kalmar da ya baka ko da yasa aka baka, da yardar Allah da amincewarsa zaka ga wannan ciwo an barshi ya wuce da yardar Allah. In kuma ya zama mai miki ne, kamar ciwo ne da yayi ciwo a cikin jiki, to wannan kuma zai faffaɗa ma ta yadda za a yi a ringa warware shi. Sai kuma Maimunul Gawwas, shi kuma duk yadda wani aljani ko aka ma wani sihiri aka jefa a ruwa, ko wani sammu, ko wasu aljanun ruwa, ko wasu aljanun ƴan ruwa, ko meye, ko irin yara da ake haifar su shan inna, ko kuma a karkace, ko kuma a ce ƙila ma ƴan ruwa ne da sauransu, to shi kuma wannan harkar sa ce. To waɗannan kenan a taƙaice insha Allahu Rabbi, kuma sirrin su ana yi, ana ɗaukar izinin ruhani da sauransu, ana bada bayanin su yadda ya kamata insha Allahu Rabbi, ta yadda mutum zai yi aiki da su insha Allah cikin sauƙi, sai dai ana bayar da abin hadiyya. Sannan masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ringa yi mana liking da subscribing saboda Allah da manzon Allah. Insha Allah za mu cigaba da kawo abubuwan da ya dace da yardar Allah. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya.
Bissalam.